بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Litinin, wadda shine yammacin 24 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1435, wadda kuma ya daidai da 21 ga watan bakwai shekara ta 2014 miladiya. Jiya idan za mu tuna mun tike a ƙarshen aya ta 9 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Fatir. Za mu tashi insha Allah a farkon aya ta 10, faɗin Allah ta'ala: man kana yuridu al'izza falillahi al'izzatu jami'a. Kafin haka akwai sanarwa kamar guda biyu. Na farko, wani bawan Allah ne ya kawo naira 500, ya ce a sa a cikin asusun marayu, wato na Ijaba Foundation. Sannan ya ba da wata shawara a ƙarƙashin takardarsa, wadda shawara tana da alaƙa ne da wato masu unguwanni waɗanda suke sarakuna, iyayen ƙasa. Don haka ba za mu bayyana shawara tasa ba ana, amma za mu miƙa shi zuwa ga su waɗanda suka cancanci dacewa su ɗauki mataki a kai. Allah ya samu dace. Sannan sanarwa na biyu, muna daɗa jaddada sanarwarmu na jiya cewa insha Allah ranar Laraba, in Allah ya kai mu jibi kenan, za mu karkare tafsirinmu na bana. Mu kula da yadda aka fara kamar da wasa, gashi har Allah ya kawo mu ƙarshe. Muna fata Allah ya karɓa mana, Allah ya samu dace. Mai tambaya na farko ya ce, da Allah malam a yi jan hankali dangane da matan da in mazajensu ba su da kuɗi sai su ta da ƙayar baya cewa sai dai a rabu, kuma sun san babu ne. Ana samun haka, kuma bai dace ba a ce mace tana zaman kuɗi ne kawai a cikin gida. Ina fata mun fahimci wannan. Ya kamata ta gane cewa zaman da take ibada ne. Shi ko ibada kana iya cin karo da abin da baka so. Yanzu ba azumi muke yi ba, yunwa da kishin ruwan da muna son shi ne, tsabar so ne kawai, ai ba so ba ne, amma saboda ibada ne mun yadda mu jure mu haƙura da shi haka. Daka mata ku yi haƙuri, duk da ana samun sakaci daga wurin wasu mazajen na rashin kula da matayen nasu, amma in dai miji ya nuna kulan na haƙiƙa lokacin da ya rasa, yana da kyau mace ta yi haƙuri. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Wannan ya ce, menene hukuncin sanya turare ko kwalli a lokacin da mutum ke azumi, ko wanke baki da makilin? Dukkaninsu sun halatta. Mutum da azumi zai iya sa kwalli, yana azumi zai iya sa maganin ciwon idanu, sannan zai iya sanya turare, ko da kuma zai ji makakin turaren a makogoransa, wannan baya karya masa azumi. Zai kuma iya wanke bakinsa da man wanke baki. Almuhim dai ya takaita ruwa don kada ruwan ya rinjaye shi ya wuce, ya takaita ruwa. Wa balik fil istinshaq fil madmadati wal istinshaq illa an takuna sa'iman. Wanda istisna'in shi ya nuna cewa in zaka yi kuskuren baki a lokacin da kana da azumi, to sai ka takaita ruwa. Wanda ya ce, menene hukuncin fiddakai akan yara ƙanana waɗanda ba su balaga ba, azumi bai zama wajibi akan su ba? Wajibi ne a fitar musu da zakatul fitri. Zakkan fiddakai zakka ne da ke wajibi akan baligi, akan ɗan ƙaramin yaro, akan namiji, akan mace, akan ɗa, akan bawa, kamar yadda hadisin Abdullahi dan Umar ya tabbatar. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta ma al'umma da irin wannan siga. Da haka mutum zai lissafin adadin waɗanda suke ci a ƙarƙashinsa ne, matansa nawa ne, 'ya'yansa nawa ne, in akwai waɗanda yake ɗaukar nauyinsu su ma su nawa ne, sai ya fitar da zakatul fitr na adadin waɗannan mutane. Sannan ana cire maɗa, wato ana lissafa ɗan da aka haifa a cikin daren wayewan gari. Misali ana gobe sallah, an ba da sanarwa an ga wata, a cikin daren sai ɗaya daga cikin iyalanka ta haihu. In ka tashi lissafi washe gari za ka lissafa da wannan ɗan da aka haifa. Amma ɗan da aka haife shi bayan hudowar alfijir ɗin ranar sallah, to.
To malamai suna cewa ba sai an lissafa da shi ba. Da haka shi ya riga ya shigo bayan sallah ne, shi dan bayan sallah ne ba dan kafin sallah ba. Allah ya sa mu dace. Mace ce bayan ta yi sahur gab da lokacin da za a kira sallah sai ta ga jini ya dan zo mata kaɗan, amma daga baya kuma sai ya ɗauke. Lokacin da aka kira sallah ta je alwala ta duba sai ta gaba ta gan shi ba, ta tashi da azuminta ta yi wanka ta ci gaba da azumin. Da rana kuma sai ta sake ganin wani abu ya sake zuwa mata mai kama da shi. Idan jini ne ya zo azumi ya lalace. Ina fata mun fahimci wannan. Kuma in jini na mace irin wannan kaiwa da komowar, akwai buƙatar ta zauna ne da wanda yake masani kan waɗannan harkoki nasu na mata ko matsaloli nasu na mata don ya bata shawarwari. Babu mamaki akwai tambayoyin da zai mata waɗanda bata bayyana su ba ana. Menene hukunci mutumin da ya biya sadakin mace? Shin ya halatta a gare shi ya iya kusantanta a lokacin da ba riga an daura aure ba? Baya halatta. Haramun ne mutum ya kusanci mace da ya biya sadakinta ko da an sa musu rana, dan ba matarsa ba ne ba. A urfi na shari'a shine inda za ta mutu a wannan lokaci ba matarsa ce ta mutu ba. Mun fahimci wannan. Da ka bai da gadanta. Dan ka biya sadaki matarka ta ka biya sadaki ta mutu baka da gadanta, dan ba matarka bace. Matarka kuma kana da gadanta. Mun fahimci wannan. Sannan ko ka biya sadaki in ka mutu da wuya a lissafa ta ai cikin magada, sai dai a ce har an sa musu rana sai Allah ya masa rasuwa, amma dai ba ta gadan ka. To dan me idan matarka ne ai za ta gaje ka? Za ka gane cewa wannan sadaki bai baka ita a matsayin mata ba, da ka baka da daman ka kusance ta. Ana samun halaccin kusantar mace ne da siga. Idan mahaifinta ya ce ya baka, ko jagoran da ke kula da ita ya ce ya baka, kace ka karɓa, to wannan shi ke halatta ta a gare ka. Sai malamai suka ce abin da kuma zai karfafe shi shine shaidu. Shine shaidu. Shi sadaki ko da kai da ita za ku iya daidaitawa, ka biya kafin ka kusance ta, ko ka bari bayan ta ma tsufa ta gama haihuwa ka biya ta sadakinta, duk babu matsala. Shi ana yin shi ajalan ko naqdan. Shaidu da siga su ne muhimman al'amuran da ke tabbatar da mu. Amma dan an karɓi sadakin ka ai ba baka mata ba, kuma wani na iya zuwa ma ya kada kai. Mun fahimci wannan? In ko matarka ne kaga ai ba wanda ya sai zai kada kai. Allah ya sa mu dace. Na'am, ya ce wannan ya ce ayi jan hankali dangane da mazajen da ke tsiraita jikinsu don yin fitsari akan titi a lokacin da mutane ke wucewa. Baya daga cikin ladabi na mutanen kirki mutum ya riƙa tsiraita kansa a ko'ina. Ya inganta hadisin Abdullahi ibn Abbas ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ziyarci makabarta, sai ya tsaya kan wasu kaburbura guda biyu, ya ce waɗannan kaburbura yanzu haka ana musu azaba. Sai ya tsinki kaba na dabino, sai ya tsaga kaban gida biyu, sai ya caka ɗaya a ɗaya kabarin, sai ya caka ɗaya a ɗaya kabarin. Sai ce mai yiwuwa Allah ya sassauta musu azabar kafin waɗannan kaba ya bushe. Da ya tashi faɗin laifukan waɗannan masu kabari, ya ce fa amma ahaduhuma fa kana yamshi bin namima. Ɗayan dillalin miyagun labarai ne, banda haɗa guri babu abin da yake. Ya je gaya ma wane ya ce maka kaza, wane ma ya ce maka kaza, ya haɗa al'umma, shi dai ga an yi husuma shine bala'i, shine kawai damuwarsa. Da wannan dalilin Ubangiji ta'ala ya masa azaba a cikin kabari. Ɗayan kuma sai ya ce kana la yastatiru min al-bawl. Malamai sun bawa istitari fassara guda biyu, sun fassara shi da wata ruwayan da ya ce la yastanzihu min al-bawl, baya tsaftace jikin shi daga fitsari. Wasu kuma suka ce istitari yana nufin suturta jiki, wato yana tsiraitar da jikin shi haka in zai tsuguna bai damu ba ko ma waye ya zo ya gan shi. Wannan shine laifinsa, Allah yake masa azaba a cikin kabari. Ba ce ku kaga in wannan laifin zai iya jawo azaba a kabari, ya kamata musulmi ya kiyaye. Allah ya tsare mu. Wannan na tambaya dangane da sallah a gaban liman. Baya halatta mamu yayi sallah a gaban limaminsa. Duk wanda ya shiga gaban liman bai da sallah. Kuma alhakin limamai ne lokacin da za su juya su kabbarta su ma ba da irin wannan sanarwa, yanda za su ce a daidaita sahu, a kashe waya, To kuma duk wanda ke gaban liman ya dawo baya, in yayi sallah a can bai da sallah. Ya rage a gare mu ko mu tanadin da za mu samar wa masallatanmu wadatattun harabar da za su iya accommodating ɗinmu. Akwai abin takaici in ka kalli yadda masallatanmu suke, sai ka samu ga gidaje kewaye da shi, ko da an sa a kasuwa a nemi a sayi gidan ma don a faɗaɗa, sai abin ya faskara. Sai ka ga mutane dole wai suna sallah akan titi. Gaskiya babu wani malamin da zai baka fatawa sallar ka ta yi da nassi ne, babu shi. Da ka ko ka zo da wuri ka samu baya, ko ba ka samu baya ba ka samu gefe da gefe, amma ban da gaban liman, ban da gaban liman. Wannan ya ce ya yi tafiya daga nan zuwa Kano a cikin watan Ramadan, bayan ya sauka a ranar Juma'a ne sai ya sayi fiye wata don ya yi alola. A ƙoƙarin hura, wato huda fiye watan, sai ya ɗan sha, sai bayan ya sha kafin ya tuna cewa ai fa azumi yake. Ya hukuncin azuminsa? Azumin ka na nan. Duk mutumin da ya ci ko ya sha a bisa mantuwa bai shafi azuminsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala qada'a alaihi wala kafara, ba ramako a kansa kuma babu kafara. A wani ruwayan ya ce fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu, kawai Allah ne ya ciyar da kai ya shayar da kai, wani kaso ne naka wanda dama sai ka sha kuma ka sha shikenan, azumin ka nan. Allah ya sa mu dace. Kada kuma wani ya rabe da wannan ya sha ruwa moɗa guda ya ce wa mantuwa yayi. Allah ya sa mu dace. Mutum ne ya sallar tarawih haɗe da shafa'i da wuturi, shin zai iya yin sallar tahajjudi ya kuma yi shafa'i da wuturi? A zai iya yin tahajjudi ko da ya yi shafa'i da wuturi lokacin tarawih, amma ba zai maimaita wuturi ba. La wutirani fil layl, ba a yin wuturi biyu a cikin dare ɗaya. Sannan wannan yake cewa da Allah a nuna musu yadda, a nuna yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yin sallama a cikin sallah. Sallama wadda ake na an idar da sallah kenan ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallama da sigogi da dama. Yakan ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya kalli damarsa, sannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, yana faɗin wannan. Sannan yakan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, sannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Yakan yi assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan ya ce assalamu alaikum. Ina fata mun fahimci wannan. Waɗannan dukkanin su sigogi ne na sallamar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan zance mafi inganci shine baya sallama ɗaya. Ana dogaro da hadisin da ke cikin Bukhari na Ummu Aisha tace ta tashi cikin dare ta ji annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sallame sallah ya ce assalamu alaikum. To malamai suka ce eh, wannan abin da kunnen ta ya ji tunda daga bacci ta tashi ai yayi ɗayan watakila kafin ta farka ko, da haka ba za a yi hujja da shi ba. Wasu kuma sun yi hujja da shi suna cewa za ka iya yin assalamu alaikum guda ɗaya. Amma dai zance mafi inganci sallama biyu ne wadda aka yi ruwaito shi daga annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma da waɗannan mabambantan sigogi yana yin su gaba ɗaya. Wannan ya ce a ja hankalin iyayen yara dangane da aurar da 'ya'yansu mata. Ina ganin mun yi magana akan wannan, mun yi magana akan sa da dama a baya. Idan mahaifi na buƙatar 'ya'yansa su masa addu'a, wallahi ya aurar da su in sun kai aure. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa yana daga cikin kyautata ma 'ya shine mutum ya aurar da ita in ta balaga. In ta balaga ta kai aure to ya aurar da ita. To lokacin da ta kai aure kuma ta samu wanda zai aure ta ya bayyana, kawai mahaifi ya toge ko saboda wani dalili irin nashi. Kuma abin takaici, makarantar da ya ce yarinyar sai ta gama fa, lokacin da ya auri mahaifiyarta ita ba ta yi wannan makarantar ba. Me yasa bai ce a jira bikin sai ta gama ba shi a wancan lokaci? Ko firamare mahaifiyar watakila ba ta yi, ko tana firamare aka cire ta aka aura masa ita. Amma ya zo ya hana yarinya baliga, ya hana ta aure wai shi sai ta gama karatu. Da haka Allah sa iyaye su gane.
Menene hukuncin yaro ƙarami wanda bai balaga ba ya ɗauki Alkur'ani? Idan mumayyizi ne, yana da hankalinsa, babu laifi. Amma in ba mumayyizi ba ne, wanda ba zai bambanta abin da yake najasa da abin da yake mai kyau, ba zai bambanta darajar Qur'anin da kimanta da kuma sauran wasu littattafai na daban ba, to bai kamata a bashi ba. Mai alar ya ce idan mutum kuma ya ɗauka ya bashi, to laifinsa alaman yunawilahu iya, yana kan wanda shi ya ɗauka ya ba, tunda yana da hankalinsa shi. Allahu alam. Shin za a iya yin saukan Alkur'ani, wato mutane su haɗu su yi saukan Alkur'ani don su yi tawassuli da shi akan wani buƙata da suke da shi? Da yawa dai ana yi, amma ba mu ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da yi haka ba. Tawassuli ana yin shi ne da ibada, kuma musamman tsohon ibada. Mu fahimci wannan da kyau, musamman tsohon ibada wanda ka yi shi tun bara tun bara waccan ko tun shekaru kaza. Mafi yawa da shi ake tawassuli. Idan ka tuna akwai wani zumunci da ka taba yi dan Allah kadai ka yi shi, zaka iya tawassuli da shi. Ka taba yin wani sadaka dan Allah kadai ka yi shi, zaka yi tawassuli da shi. Malamai suna cewa ya fi ka yi tawassuli da tsohon ibadarka da a ce ka tsiri ibada yanzu ka yi tawassuli da shi. To amma in ka tsiri ibada da yanzu ka yi tawassuli da shi, ba ka yi laifi ba, domin ka dubi hadisin istikhara, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza hamma ahadukum bi shay'in falyusalli raka'atayn. To ashe kaga wannan rakawoyi guda biyun da su ake gina istikhara a kansu. Kana iya yin sabon ibada, amma ka yi tautiya da tsohuwar ibadar ka yafi. Sannan kuma ibadar kuma sai wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koyar da wane da wane su haɗu, kowa a raba masa hizifi kaza su haɗa, in sun yi sauka sun yi sauka, sannan sai a yi kaza ba. Ba inda Annabi ya koyar da wani. Wani ɗan ƙaramin hanyoyin samu ne da malamai suka samar, saboda mutane sun ƙyale su ƙwarai da gaske. Masu kuɗi sun ƙyale su, da haka sai suka fito da wasu 'yan sababbin hanyoyi na cin kuɗi, amma ba addini ba ne ba. Allah ya samu dace. Na'am, ga wasu bayan Allah da suka sanya gudumawa a cikin akawun na Ijaba. Akwai wata baiwar Allah, Hajiya kawai aka nuna, ta sa kuɗi naira 30,000 ranar 21 ga watan 7 ɗin nan da muke ciki. Akwai Malam Ibrahim S, shi ma ya sa naira 3,000. Akwai Malama Khadija Musa, ita ma ta sa naira 10,000. Akwai Hajiya Fatima Umar, ita ma ta sa naira 10,000. Akwai Ivy Jais, shi ma ya sa naira 10,000. Sannan akwai Abbas Aliyu, shi ma ya sa naira 1,000. Hajiya ta NDA, ita ma ta sa naira 5,000. Sannan akwai na akwai Maman Wali, ita ma ta sa naira 19,000. Sai Bilkisu Yusuf, ita ma ta sa naira 3,000. Sai Umar Ibrahim ya sa naira 10,000. Sai kuma Malam Sagir, shi ma ya sa naira 2,000. Jumlar kuɗi naira 103,000 daidai. Mu ji yadda mata suka ba da gudumawa. Suna nan ba sun riƙe kambinsu tun zamanin musulunci a farko. Da haka maza in za ku dage ku dage, limisli haza fali amalil amiluna, kowa ya tashi ya aiki. Allah ya sa mu dace. Za mu tashi akan aya ta 10 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد. ومكر أولئك هو يبور.
Ubangiji ta'ala ya ce man kana yuridul izza, duk wanda ya kasance yana buƙatar ɗaukaka da buwaya, yana buƙatar shi a ji shi a san shi waye, Allah ya ce falillahi al'izzatu jami'a, dukkanin buwaya da ɗaukaka da girma ya tabbata ne ga Allah gaba ɗaya. Ba wani wanda ke da komai na girma sai wanda Allah ya tsakura ya bashi. Allah madaukakin sarki ya faɗi irin wannan a wurare da dama.
Ya ce alladhina yattakhiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin ayyabtaguna 'indahum al-izza. Sai Allah ya ce fa innal izzata lillahi jami'a wala yahzunka qawluhum innal izzata lillahi jami'a huwa samiul alim. Ubangiji ta'ala ya ce yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Sai Allah ya ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Lafazin al-izza yana nufin al-ghalaba, yana nufin rinjaya, rinjaya da buwaya da isa. To fa innal izzata lillahi jami'a, dukkanin wani isa ya tabbata ne ga Allah gaba ɗaya, sai kuma ga wanda Allah ya ga dama ya tsakura masa. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib, dukkanin kyawawan maganganu ga Allah suke tafiya. Al-imam Ibn Kasir ya ce kalimu tayyib yana nufin ad-dhikr wat tilawa wad du'a. Zikirin Allah da karatun Alqur'ani da yin addu'a su ne kalmomi na gari. Allah subhanahu wata'ala ya ce ilaihi yas'ad, zuwa gare shi ne waɗannan kalmomin suke hauhawa su tafi inda Allah yake. Wal amalu salihu yarfa'uhu, kyawawan ayyuka na bawa su kuma su suke daga wannan ayyukan zuwa ga waɗannan kalmomin zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Malamai sun sha maganganu cewa duk kyawun kalma idan bata haɗu da aiki ba to bata da wani amfani. Dukkan kalma ko kalmar shahada ka furta, in dai baka sa ta a cikin aikinka ba to ba za ta amfane ka ba. Saboda haka da zikirinka da karatun alkur'aninka da addu'o'inka ya zama na ya goyi wato wani aiki da na alkhairi ya goyi bayansa. Ka samu ciyaswa sai ka yi addu'a, ka samu yin sallah sai ka yi addu'a, ka samu yin azumi sai ka yi addu'a. To waɗannan addu'o'in gaba ɗaya wurin Allah za su tafi, kuma waɗannan ayyukan da ka yi su ne jiragen da za su ɗaga wannan aikin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amalu salihu yarfa'uhu. Allah madaukakin sarki ya ce wallazina yamkuruna sayyi afwan wal amalu salihu yarfa'uhu wallazina yamkuruna sayyi'at, waɗanda ke kulla makirce makirce, miyagun makirce makirce, Allah yake lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani. Wani irin makirci ne? Malamai suka ce makircin a nan shine wato hurewa mutane kunne da raba su da addinin musulunci. Allah ya ce wa makaru makaran, sai ya ce kubbara, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu katira. Ashe waɗannan kalmomi na la tadharunna waddan wa la suwa'an shine makarun kubbaran da Ubangiji ta'ala ya faɗa. Sannan qala alladhina stud'ifu lil ladina istakbaru bal makru al-layli wan nahar iz ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Wannan kalmar umarnin da suke ba su na kafirce ma Allah, umarnin da suke ba su na sanya ma Allah kishiyoyi shine makarul layli wan nahari din kenan. Dan haka walladhina yamkuruna sayyi'ati, waɗanda ke kulla ire-iren waɗannan makirci miyagu, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani ranar tashin alkiyama. Wa makru ulaika huwa yabur. Ubangiji ta'ala ya ce kuma makircin waɗancan suwaye? Kafirai ake nufi. Makircin kafirai da makiya addinin musulunci, Allah ya ce huwa yabur, shine ke tabewa, shi ke lalacewa, shi ke halakawa. Don haka abin da Allah subhanahu wataala ya kulla shi yake tabbata. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Allah ya gaya mana makircin da duk kafirai suka kulla, wallahi yaburun, wato halakakke ne. Bur yana nufin halaka ne, yana nufin fasad, yana nufin lalacewa da tabewa da rashin tasiri baki da. Allah ya tsare mu. Ya ce me?
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Ubangiji ta'ala ya ce wallahu khalaqakum min turabin.
Shi Allah shine wanda khalaqakum, ya halicce ku, min turabin, daga ƙasa. Malamai suka ce farkon halitta kenan Annabi Adam alaihi salatu wassalam shine wanda Allah ya halitta da ƙasa. Summa min nutfa, sannan kuma ya halicce ku da gudan mani. Nutfa gudan mani ne, gudan mani kuma an halicci sauran 'ya'yan Adam ne da shi. Ainihin Adam da ƙasa, sannan sauran al'umma kuma da maniyi, kamar yadda hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya tabbatar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Daga nan ake farawa. Sannan thumma yakunu alaqatan mislu zalik, thumma yakunu mudghatan mislu zalik. To haka Allah subhanahu wataala ya halicci al'umma atwar. Bayan ya halicci Annabi Adam daga ƙasa, sai ya halicci sauran mutane kuma min nutfa, daga gudan mani. Summa ja'alakum azwajan, sai Allah ya sanya ku dangi biyu, wato min zakari wal unsa kenan. Ya halicce ku wasu maza, wasu kuma ya halicce ku su mata. Allah ya ce wa ma tahmilu min unsa wa la tada'u illa bi ilmihi. Babu wata mace da za ta ɗauki wani ciki, zai rayu ko ba zai rayu ba, in dai ta ɗauke shi. Wala tada'u, sannan babu macen da za ta haife wani ciki illa bi ilmihi, face akwai masaniyar Allah a cikinsa. Ubangiji ta'ala ya gaya mana cewa ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min nutfatin thumma min alaqa thumma min mudgha mukhallaqatin wa ghayru mukhallaqa. Da mukhallaqa din da ghayru mukhallaqa duka Allah subhanahu wataala ya san da su. Allah ya ce linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha. Mukan tabbatar da ciki a cikin mahaifa a adadin lokacin da muke so. Wani mu a haife shi cikin wata 6, wasu a haife su cikin wata 7, wasu wata 9, wani ma Shekarau ne sai ya shekara a cikin ciki. Ma na sha'u ila ajalin musamman, a bisa wani lokaci da mu din muka iya ce muka iyakance muka ce yaji. Dan haka ma tahmilu min unsa, babu macen da za ta yi ciki, wala tadau, babu macen da za ta yi naƙuda ta haife illa bi ilmihi. Ko bari ta yi, Ubangiji ta'ala yana da masaniya akan wannan. Ina fata mun fahimci wannan. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidu al-arham wa ma tasdad wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Dan haka haka Allah subhanahu wata'ala ya tsara. Shi ya san duk abin da ke cikin mahaifa, ya san abin da kuma mahaifan ke iya ragewa. Idan mace tana da ciki, ruwan da ke cikin cikin da ɗan da ke ciki da jinin da ke ciki duk Ubangiji ta'ala ya sani. Wa ma yu'ammaru min mu'ammari, sannan babu wanda za a tsawaita ma rayuwa daga cikin wanda ake rayawa, wala yunqasu min umrihi, babu wanda za a tauye ma rayuwa daga cikin wanda ake tauye ma, illa fi kitabin, face wannan ƙarin da ragin duka yana rubuce a cikin lauhil mahfuz. Tunda Allah ya ce ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Ganye ya tsinke daga sararin sama, daga itace ya fado ƙasa, Allah ya ce ba ganyen ɗaya da zai faɗi a faɗin duniya sai Allah ya san da shi. Wala habbatun fi zulumatil ard, babu ƙwaya da zai iya shigewa cikin duhun ƙasa face Allah ya san da shi a duk inda yake a faɗin duniya. Wala ratabin wala yabisin, ba ɗanyen abu ko busasshe illa fi kitabin mubin, face yana nan Allah ya riga ya rubuce shi, duk ya riga ya san da shi. Dan haka ma yu'ammaru min mu'ammari, wanda zai yi tsawon kwana, babu wanda zai yi tsawon kwana, aw yunqasu min umrihi, ko a tauye masa kwanakinsa, wani ya mutu ran da aka haife shi, wani ya shekara 100 da wani abu a duniya, wani ya shekara 80, wani ya shekara 40. Mahaifi ka samu ƴaƴansa duk sun girma sun rayu har sun mutu sun bashi, yana nan shi ya haife su, a gabansa suka tashi, a gabansa suka yi rayuwa, a gabansa suka mutu, bai mutu ba. Ma yu'ammaru min mu'ammarin, ba wanda zai yi tsawon kwana, wala yunqasu min umri, kuma babu wanda za a tauye makwanaki illa fi kitabin, face tuni dama yana rubuce, haka Allah ya kaddara za a yi. Inna zalika ala Allah yasir. Kuma taskace wannan da masaniya akan irin wannan al'amari a gurin Allah abu ne mai sauƙi. Kai ne kwakwalwarka za ta kasa fahimtar ya za a iya ganewa, amma shi Allah madaukakin sarki ya riga ya san haka, kuma abu ne mai sauƙi a gurin shi subhanahu wata'ala. Sai ce mai
وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Ci gaba.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم، ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Ubangiji ta'ala ya ce wa ma yastawi al-bahrani, kuma shi Allah wato da abin da ya daidaita tekuna guda biyu, haza azbun furatu, wannan tekun azbun wato mai daɗin sha ne, furatun mai daɗin hadiya, sa'igun sharabu, yana da daɗi a lokacin da ake shansa. Wa haza milhun ujaj, wannan tekun shi kuma gishiri ne mai ɗacin gaske. Wannan Allah na buga mana misali ne dangane da halittan tekuna da ya yi a ban ƙasa. Allah ya shimfiɗa ƙasa ya sa ruwa guda biyu suna gudana a cikinta. Ƙasar ɗaya ce amma ruwan guda biyu ne. Ɗaya ruwan na da ɗanɗano na gishiri, bai da daɗi, ɗaci yake da shi. Ɗaya kuma yana da daɗi, mutane suna ɗiba, suna shuke-shukensu, suna sha, suna harkokinsu da shi, kuma duka a ƙasa suke. Amma kuma wannan bai shiga wannan ba, wannan kuma bai shiga wannan ba. Mai gishirin bai jirkita mai daɗin ba, mai daɗin kuma bai kawar da gishirin mai gishirin ba. Wannan yana ɗaya daga cikin irin ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Sai ya ce wa min kulli, daga cikin dukkanin tekunan nan guda biyu, da mai daɗin da mai zartsin, ta'kuluna lahman tariyan, kukan ci nama daddaɗan nama, shine kifi kenan. Za ku kama kifi a teku ku ci, za ku kama kifi a kogi, ordinary kogi ku ci, tattare da cewa kogin can gishiri ne da shi, wannan kuma bai da gishiri, amma kifin da zai fito daga cikin shi yana ɗanɗano da za ku iya amfani da shi ba kamar ruwan ba. Ruwan daban, amma abin da ke fita a cikinsa iri ɗaya. Allah ya yi haka ne don ya nuna cikar ƙudurarsa. Allah ya ce wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha, kuma a cikin wannan tekunan kuke ciro kayan awa, yakhruju minhum al-lu'lu' wal marjan, ku fitar da kayan kawa, kayan ado, lu'lu'u da murjani, duka ana fito da su ne a cikin ma'adanai ne da ake samun su a cikin teku. Allah ya ce talbasunaha, kuna sa su a matsayin kayan kwalliya a gare ku. Wa taral fulka fihi mawafira, zaka ga manya-manyan jirage a cikin wannan tekun, mawakhir suna keta shi. Kaga jirgin ruwa ya keta teku tafiyar wata 6. Allah ya ce litabtagu min fadlihi, kuna fa wannan keta wanne kawai don ku nemi falalar Allah, ku nemi arzikin Allah a ban kasa. A tada jirgi daga nan Lagos ya tafi Rasha, ya tafi Ingila, ya tafi dukkanin ƙasashen duniya, ya sayo kayansu ya kawo, sannan kuma al'umma su ci gaba da amfani da shi a masu dukiya su kuma su samu ribar da za su iya samu. Jirgi ɗaya idan ya zo, Allah kaɗai ya san wanda suke cin abinci a ƙarƙashi. Masu dakon suna da abin da za su samu, wanda za su sara a wurin suna da abin da za su samu, wanda za su kawo shi suna da abin da za su samu. Wani ma akan titi zai riƙa dagawa yana talla, shi ma kuma yana da ribar da zai samu. Litabtagu min fadli, Ubangiji ta'ala ya ce yayi wannan ne fa don kawai ku nema daga falalansa. Wa taral fulka fihi mawakhira litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Kuma Allah yayi haka ne don ku gode masa akan ni'ima. Allah ba ya ba da wannan ni'ima ba ne kawai don a saba masa. Yulijul layla fil nahar, Allah yakan shigar da dare a cikin yini, wa yulijun nahara fil layl, sannan yakan shigar da yini a cikin dare. Wani lokaci dare ya fi tsawo, yini yayi gajarta, wani lokaci yini ya fi tsawo, daren yayi gajarta. Wannan tsari ne da Allah subhanahu wata'ala ke tafiyar da shi. Ba daren ne ke ƙara kansa ba, Allah ke ƙara shi. Sannan in yinin ya ƙaru, ba yinin ne ke ƙara kansa ba, Allah ne ke ƙara shi. Wa sakhkhara shamsa wal qamara, kuma Ubangiji ta'ala ya hore ma al'umma rana, ya hore musu wata. Wata wato su amfana da shi da haskensa, sannan rana ma su amfana da shi kuma su amfana da haskensa. Kullun ya jari li ajalin musamman. Da watan da ranan dukkaninsu suna tafiya ne zuwa ga wani lokaci sananne. Malamai suka ce shine zuwa ga ranar tashin alkiyama. Ba za su bar wannan juya wadda suke ba har sai kiyama ta taho. Kullun yajri ila ajalin musamman. Allah ya ce zalikumullahu rabbukum lahul mulk. Wannan fa wanda yayi wannan aiki, ya hore tekuna manya-manya guda biyu, ya bambanta ɗanɗanonsu, ya sa halittun kifi a ciki, ku ku cira daga dukkanin tekuna ku ci ku more, ya ba ku dama ku hau jiragen ruwa ku keta teku, ku je ku kai safarar kayayyakin ku, ku ɗauko wasu ku kawo ƙasar ku, wasu su samu arziki, ya hore muku rana, ya hore muku wata. Ya ce to zalikum, wannan da ya muku wannan, Allahu rabbukum, shine Allah kuma shine Ubangijinku, makagin halittanku, lahul mulk, shike da mallakan dukkanin komai, dukkanin mulki gaba ɗaya nashi. Wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke mabauta, addu'a nan bi ma'ana ibada, waɗanda kuke mabauta min dunihi koma bayan Allah, gumaka ne, rana ne, wata ne, mala'iku kuke bauta masa, ko annabawa ko salihan bayi na gari. Allah ya ce ma yamlikuna min qitmir, ba su mallaki kwatankwacin fatan da ke kan ƙwallon dabino ba. Abdullahi ibn Abbas ya ce abin da ake nufi da alqitmir, wato idan ka ci dabino, ƙwallon yana da wani ɗan leda haka da ke da ya ɗan lulluɓe shi, wanda zaka iya ɗan bare shi haka. To wannan ɗan ledan shi ake ce ma qitmir. Allah ya ce da gumakan da ake mabauta da waɗanda suke musu bautan ba Allah ba, ba su mallaki ko kamar wannan ba, ba su da shi. Ma lahum fihi ma min shirkin, ba su da tarayya da Allah dangane da wannan. Shi yasa Allah ya faɗa mana cikin suratul Saba, qul ud'u allazina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard. Allah ya ce ku kira gumakan ku, ba su mallaki komai ba ko kwatankwacin ƙwayar zarra. Anan ya ce ma yamlikuna min qitmir, ko kamar fatan da ke kan ƙwallon dabino ba su mallaka ba su da shi. Sannan ma lahum fihi ma min shirkin, ba su da tarayya da Allah gurin samar da sama da ƙasa da abin da ke cikin su. Wa ma lahu minhum min zahir, Allah bai ɗauki wani mataimaki daga cikin su ya taimaka masa ba, shi kadai kayan su. Dan haka zalikumullahu rabbukum lahul mulk walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Allah ya ce in tad'uhum, in ma kun bauta musu kun kira su, la yasma'u du'a'akum, ba za su ji kiran ba. Akwai gumakan da ake bautawa ai ba kiran suke ji ba, jimadat ne, busassun abubuwa ne, itace ne aka sassaka ka zo kana kiran kana masa magana, dutse ne aka sassaka ka zo kana masa magana, ya zai ji ka? Ka kama bautar rana, rana ta ji? Ba ta ji ba. La yasma'u du'a'akum, ba sa ji. Wataƙila wani ya ce to ai shi yana bautawa annabi ne kuma annabin na ji, ko yana bautawa mala'ika ne ko mala'ikan na ji. Sai Allah ya ce walau sami'u, ko sun ji, mastajabu lakum, ba za su yi amsa muku. Ka roki abin da zaka roka, ko ya ji ba abin da zai iya maka. Ƙarshe dai dole a koma a roƙi Allah. Walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati, sannan Allah ya ce kuma ranar tashin alqiyama yakfuruna bi shirkikum, waɗannan abin da kuke bauta ma sai sun butulce ma shirkar da kuka yi musu, za su ƙaryata, za su nuna cewa ba su yi ba. Allah ya gaya mana wannan cikin suratul Ahqaf, ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Sai ya ce wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirin. Nan ya ce wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, a ranar tashin alqiyama za su butulce, za su kafirce ma shirkan. Waɗanda suka bauta wa mala'iku za a tambayi mala'iku, a haula iyyakum kanu ya'budun, a antum adlaltum ibadi haula am hum dallu sabil? Sai su ce subhanaka anta waliyuna min duni bal kanu ya'buduna aljin. Su barrantar da kansu. Annabi Isa a tambaye shi, anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Shi ma ya ce ba shi ba ne. Ma qultu lahum illa ma amartani bi, ni abin da kadai ka umarce da shi shi na faɗa ni budullah, kawai na ce ne su bauta ma Allah. Dan haka wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, duk wanda ka kama wanda ba Allah ba, to ranar tashin alkiyama sai kun yi barambar. Gara ma ka kama Allah tun yanzu ka samu mafita.
Walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Sai Allah ya ce wala yunabbi'uka mithlu khabir. Babu wanda ya kamata ya baka labari sama da masani. Wanda ya kamata ya baka labari babu kamar masani. Wane ne masani? Imamu Qatada ya ce Allah kenan da kansa. Ubangiji ta'ala shi ya fi cancantan ya faɗi me ya kamata a yi. Shi ya yi halitta. Ya za a yi halitta kuma a ce kuma wani ne zai faɗi yadda za a yi? Alhali lahul khalqu wal amr, shi ke da halitta to kuma shi zai iya ba su umarni. Ba ƙaramin zalunci ba ne a ce wani a kama bauta masa ba Allah ba. Shi yasa Allah ya ce inna shirka la zulmun azim. Allah ya tsare mu. Sai ya ce
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Ya ayyuhan nas, Ubangiji ta'ala ya ce ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah. Ku ne fa mabukata a wurin Allah. Ku kuke da buƙata, kuna buƙatar lafiya, kuna buƙatar security, kuna buƙatar arziki, kuna buƙatar 'ya'ya. Antumul fuqara'u ila Allah, ku ne mabukata a gurin Allah. Wallahu huwal ganiyyul hamid. Ubangiji ta'ala shine alganiyu mawadaci, alhamid kuma godaji. Duk abin da Ubangiji ta'ala ya yi mabawa ya cancanci godiya a kansa. Idan ka dubi ni'imar halittanka, lalle Allah ya cancanci ka gode masa da wannan. Ka dubi inda ya ijiye ka, ka dubi zamanin da ya kawo ka, ka dubi annabin da ya zaba maka, ka dubi littafin da ya baka, ka dubi addinin da ya zaba maka. Duka waɗannan duk kyautar da Allah ya yi ya cancanci godiya akan dukkanin halitta baki ɗaya. Don haka hamidu godaje ne, ko kai ka gode ko kar ka gode ba, sauran halittunsu suna nan suna gode masa. In ya sha yuzhibkum, Allah ya ce in ya so duk zai tafiyar da ku, duk sai ya tafiyar da ku, a neme ku wata rana a rasa. Wa ya'ti bi khalqin jadid, yazo da sabuwar halitta. Malamai suka ce kamar faɗin Allah ne, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In mutane suka nuna cewa su ba za su yi ma Allah abin da yake so ba, to shi kuma Allah yana da hanyar da zai iya canza su, ko ya kawar da kai ya kawo wani ana yi kana gani. Da kai ne number one citizens a ƙasa, kai kake sa hannu a kashe wani, kai kake sa hannu a ɗaure wani, kai kake sa hannu a azurta wani. Sai Allah ya sauko da kai, sai ya ɗauki wani sai ya ɗora. Bai kai ka shekaru ba, bai kai ka wayewa ba, bai kai ka sanin yawon duniya ba, bai kai ka sanin dabarun zamantakewa da shugabanci ba, amma kuma Allah ya ɗora shi. Sai ya canza, tun da kai baka yi aiki da daman ka ba, to ga wani. In ya sha yuzhibkum, in Allah ya so gaba ɗaya zai tafi da wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo mu da sabuwar halitta. Kuma wa ma zalika ala Allah bi aziz. Dan yin haka ba wani abu ne mai girma ba, ba wani abu ne wanda yake gagarau da zai gagari Allah ba. Allah zai iya yin haka. Wala taziru waziratu wizra ukhra.
ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Wala taziru waziratun wizra ukhra. Wazira wato mai laifi wanda ya taho gaban Allah da nashi laifukan nashi wanda sun ishe shi. La taziru wizra ukhra, ba ta ɗaukan laifin wani. Mu fahimci wannan da kyau. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya siffanta ranar tashin alkiyama da cewa wattaqu yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Ba yadda za a yi ka zo da kaya na zunubi sannan ka samu wani hima da nashi kuma ka ce ya ɗauka maka ranar tashin alkiyama. La taziru waziratun wizra ukhra, wani baya ɗaukan laifin wani.
Don haka mahaifi baya ɗaukar laifin 'ya'yansa, 'ya'ya ba sa ɗaukar laifin mahaifinsu, kowa na ɗaukar zunubin shi ne. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Allah ya ce la taziru wa la taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u muthqalatun ila himliha. Inda za a samu wata rai ta kira da a zo a taimaka mata ɗaukan wani ɓangare na zunubinta, la yuhmal minhu shay'un walau kana za qurba, ba za a ɗauka mata komai ba daga cikin zunubinta, ko da kuma wanda ta kira su zo su taimake ta gurin ɗaukan dangi ne makusanta. Ranar tashin alkiyama ba rana ne na alfarma ba. Yau mai firrul mar'u ne min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Da ka kowa ta kansa yake, ba wani mutum da zai ce wai saboda shakuwarka da shi a ranar tashin alkiyama zai iya ɗauka maka wani abu, babu. Akwai amfani da wani zai ci na wani, amma dai banda ɗaukar laifi. Mu fahimci wannan da kyau. Uba na iya cin gajiyan 'ya'yansa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da 'ya'yansa uku suka mutu ba tare da sun balaga ba, yayi haƙuri, Ubangiji ta'ala zai sa su zamto tsari a gare shi daga barin shiga wuta. Mutumin da ya tarbiyyantar da 'ya mace da Allah ya bashi ko 'ya'ya mata da Allah ya bashi, ya kyautata musu har ya aurar da su, Ubangiji ta'ala zai sa waɗannan 'ya'ya matan su zamto garkuwa a gare shi daga barin shiga wuta. Kaga ashe 'ya'ya sun amfanar da iyayensu kenan. To amma maganan ga laifin baba ya ta ɗauka ko ɗa ya ɗauka, wannan ba zai yi ba. La yuhmal minhu shay'un walau kana za qurba. Allah ya ce innama tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Kadai kai mai gargaɗi, kai mai wa'azi, kai mai nasiha, kana yin nasiha ne ga waɗanda yakhshawna rabbahum bil ghaib, suna jin tsoron ubangijinsu a fake, ko sun buya ba sa saba ma Allah. Wa aqamus salata, kuma suna tsaye da sallah. Mutumin da ya hada waɗannan sifofi guda biyu, tsoron Allah fi sirri wal alan, sannan kuma da iqamatus sala, to shine wa'azi ke iya karɓan sa. Shi yasa Allah ya ce wa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Wanda ke tsoro da Allah ya ce kai masa wa'azi da alqur'ani. Dalili saboda in an masa wa'azin zai amfana. Wa zakkir fa inna dhikra, sai ya ce tanfa'ul mu'minin. Su kadai suke amfana da wa'azin. Allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamus salah. Wa man tazakka, Ubangiji ta'ala yake dukkanin mutumin da ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake ayyukansa, ya tsarkake niyyarsa, fa inna ma yatazakka li nafsi. To ya sani ya tsarkake aikinsa ne kawai dan amfanin kansa, ba wai Allah ya amfanar da abun ba, bai kuma amfanar da kowa ba. Wa ila Allahi al-masir, kuma dukkanin makoma gaba ɗaya zuwa ga Allah take. Malamai suka ce a nan Allah ya jingina tazkiya na rai ga dan adam, cewa wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsi. A wani wuri ya ce kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. To amma kai baka iya tsarkakewa. Allah ya ce la tuzakku anfusakum walakin Allah yuzakki man yasha. Allah kadai shi ke tsarkake wanda yaso. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaya daga cikin addu'o'in da ya dimance su a rayuwa, shine Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Ummu na Aisha tace wata rana ta farka cikin dare ta laluba gefen ta sai bata ji Annabi ba, kuma ta san suna kwance tare, bata ji shi ba, sai ta sauko ɗakin da duhu, sai tana laluben ta ji ko za ta dan ji inda yake, sai ta ji kanshi yana sujjada, sai ta kai kunnenta bakin gab da bakinsa ta ji me yake faɗi. Tace sai na ji yana cewa Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Shi kansa yana roƙon Allah ya tsarkake masa zuciya, duk da ya jingina cewa wanda ya tsarkake ya tsarkake dan kansa, to amma ka sani ba za ka iya tsarkake kanka ba sai ka roƙi Allah ya tsarkake ka. Ina fata mun fahimci wannan. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsi wa ila Allahi al-masir. Sai ce ne
وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير.
na'am.
Ubangiji ta'ala ya ce wa ma yastawi al-a'ma wal basir, babu abin da zai daidaita makaho wal basir da wanda ke gani. Malamai suka ce makaho ana nufin wanda ke cikin bata, wanda ke gani shine wanda ke kan shari'a. Ina fata mun fahimci wannan. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Makanta ta bata ake magana. Batacce ba zai yiwu ya zamto yayi daidai da wanda ke shiryayye ba. Dan haka la yastawi al-a'ma wal basir, mai gani ba zai daidai ba da wanda baya gani. Wala dhulumatu wala nur, sannan duhu dufai ba za su yi daidai da haske ba. Wala zillu wala harur, inuwa ba zai yi daidai da tsakiyar rana ba. Wanda ke inuwa daban, wanda ke cikin rana shi ko daban. Wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat, sannan matattu ba za su yi daidai da waɗanda suke raye ba. Awa man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nasi kaman mathaluhu fi zulumat laysa bi kharijin minha. Allah ya siffanta kafirai da cewa matattu ne su. Dan haka kafiri ba zai taɓa yin daidai da mumini ba. La yastawi ashabun jannati ashabun nari wa ashabul janna. Ba zai taɓa yiwuwa a ce an daidaita yan wuta da yan aljanna ba. Yan aljanna daban, ashabul jannati humul faizuna, su waɗannan rabautattu ne. Dan haka duk mutumin da ke rayuwa a cikin al'umma sai ya kula da wani ɗabi'a yake rayuwa, ya gane fa mutumin kirki daban, mutumin banza daban, ya gane kuma shi a wani aji yake, yana ajin mutanen kirki ne ko ajin mutanen banza, wace shaida ake iya bayarwa a kansa. Ko ma'aikata ne kaɗan yi tafiya ko ka karɓi casual leave, ka sa masu sauraron labarun al'umma su tattara maka rahotanni mai ake faɗi a kanka bayan tafiyarka. Ta tafi kwas ka dawo, wani labari ake, murna aka yi saboda tafiyarka, inda ka tare wasu sun samu wani abu na ci gaba, ko a'a inda kake taimako yanzu wasu ba samu taimako ba. Wannan mutum zai iya gane abin da yake ciki. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir wala dhulumatu wala nur wala dhillu wala al-harur wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat. Malaman tafsiri suka ce duka wannan misali Allah ya buga tsakanin musulmi da kafiri ba za su taba zama ɗaya ba, ba za su taba zama ɗaya ba. Saboda haka ballantana kuma a ce a shugabantar da kafiri akan musulmi ba yiwuwa. Dole sharaɗin shugabanci ya zamana akwai imani tattare da mutum, musamman da irin wannan shugabancin da ya zamana ba na karfa karfa ba, shugabancin da aka ce wai demokradiyya ne, wai abin da kuke so ne aka baku, to ba a yadda kuma ku so arne ba. Dole ne ku musulmi ku so musulmi ala ayyati hali. Mu fahimci wannan da kyau. In anta illa nadhir, Ubangiji ta na'am, inna Allaha yusmi'u man yasha, Ubangiji ta'ala na iya jiyar da wanda ya so. Malamai suka ce wannan ji na fahimta, idan Allah ya ga dama mutum ya fahimta sai ya fahimta. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai ko mai wa'azi, kai ko mai gargaɗi, ko kai annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda khitaba da shi ake. Allah ya ce ma anta bi musmi'in man fil qubur, baka isa ka jiyar da wanda ke kwance a kabari ba. Gawa matacciya a cikin kabarin ta kaje ka mata wa'azi zai yiwu? Ko kai za ta ji, za ta amfana da abin da ka faɗa? To haka Allah ya mai da kafirai, wato yadda ka san gawa ce, za ka yi wa'azin, ka yi wa'azin, ka yi wa'azin, ba za su ji ba. Shi Allah shi ke ji yadda wanda ya ga dama kawai daga cikinsu ya shirya da shi. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce in anta illa nadhir, kai ba kowa ba ne ba face mai gargaɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai gargaɗin wannan al'ummar. Kuma dukkanin al'ummomi da suka wuce ba su wuce ba illa khala fiha nadhir, face an samu mai gargaɗi a cikin su. Wannan al'ummar kuma annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam mai gargaɗin wannan al'umma. Wanda ya karɓa muna masa albishi, wanda ko bai karɓa ba to ko shakka babu yana daga cikin mutanen da za su fuskanci bala'i da matsala ranar tashin alkiyama. Allah ya tsare mu. Sai ce mi
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم
Ubangiji ta'ala yake inna arsalnaka bil haqqi, lalle mu mun aiko ka da gaskiya. Malamai suka ce al haqqu a nan yana nufin addinin musulunci. Mun aiko ka da addinin musulunci kamar yadda Allah yake huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi. Allah yake mun aiko ka da addinin musulunci bashiran, dan ka zanto mai albishir ga dukkanin wanda ya karɓi musulunci, wa nadiran, ka zanto mai gargaɗi ga dukkanin wanda ya bijire. Wa in min ummatin, babu wata al'umma da ta shuɗe, illa khala fiha nadhirun, face wani mai gargaɗi ya shuɗe a cikinta. Ba al'umma face Allah ya turo mata da mai gargaɗi, kuma kai aka turo a wannan al'umma kai musu gargaɗi. Wa in yukadzibuka, in ma mutanen suka karyata ka, faqad kazzaba alladhina min qablihim, haqiqa al'ummar da suka shuɗe su ma ai sun karyata nasu annabin. Ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu sun zo musu da hujjoji, wa bizubur, da littattafai daga Allah, wa bil kitabil munir, da littafi wanda yake mai haskaka musu, mai nuna musu inda ya kamata su je su bi, amma suka bijire musu. Allah ya ce summa akhastu alladhina kafaru, a ƙarshen al'amari sai na kama waɗanda suka kafirce da azaba, na azabtar da su. Allah ya ce fa kaifa kana nakir, tambayi ka ji yaya kamuwa na yake. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Da haka kaifa kana nakir, ai nakiruhu alimun shadid, kamuwa ne mai tsanani, kamuwa ne mai raɗaɗi, kuma babu sauƙi a cikin shi. Allah yana wannan kamuwa ne ga waɗanda kaɗai suka kafirce masa. Wa hal yujazi illa al-kafur, yana irin wannan ne dama in ba waɗanda suka kafirce ba sai ga waɗanda suka kafirce. Mun gode wa Allah da Allah ya azarta mu da addinin musulunci. Mun gode wa Allah da Allah ya sa mu cikin mabiya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ba mu ikon kiyaye dokoki ya kuma karɓa mana baki ɗaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure muna fata Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب